Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na kiwon lafiya. Shirin da ke zuwa muku daga nan kafan sadarwa na Kaftan TV Hausa da yake nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Shirin kiwon lafiya shiri ne wanda yake gayyato muku ƙwararrun likitoci da sauran jami'an lafiya, inda mukan tattauna da su akan batutuwa ko kuma in ce maudu'ai daban-daban daban-daban da suka shafi lafiya, wanda dai dukkanin abin da ya shafi lafiyar ɗan adam muna tattaunawa da su a cikin wannan shiri, wanda ni Khadija Mahmud zan ja ragamar shirin a yau, wanda a har kullum ni ce dama nake jan ragamar wannan shirin. Kamar kullum muna tare da watakan ɗalibar makaranta, medical student, wanda kuma ɗaliba ce na sa kai na hukumomin sanarwa zan ce kenan na yada sanayya akan cututtuka daban-daban, musamman na kansa, wato kan Stop Cancer Foundation kenan. Akwai ƙungiya kenan kamar na dakatar da yaduwar kansa da sauransu, wanda maudu'in namu na yau ba wai za mu magana akan kansan ɗin ne kawai ba, a'a, za mu tattaɓa wurare daban-daban. Misali, za mu yi magana akan lafiyar ƙwaƙwalwa, haka zalika za mu yi magana akan yi mutanen da suke yin self medication a turance kenan, amma abun da ake nufin shi da Hausa shine ka ba ma kanka magani ba tare da zuwa ka ziyarci likita ba, da sauran gwaje-gwaje da ya kamata ka yi ba tare da ka yi ba, ko kuma ka ji mutane suna cewa za su je asibiti su ce su samu likita, su ce likita kaza za ki yi mini, da dai sauransu. Jama'a masu kallon mu, wannan shine maudu'in da za mu tattauna a kai yau. Kamar yadda na ce, ni Khadija Mahmud zan ja ragamar shirin. Kamar kullum kuma ita wannan baƙuwa da muke tare da ita, ita ce Malama Nafisat Umar. Amma jama'a masu kallon mu, kafin mu shiga cikin shirin gabaki ɗaya, bari mu je hutu na ɗan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora. Ko da ka ce muna dawowa. Haka yake, jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma lokaci ne da zan gabatar muku da baƙuwar da muke tare da ita a cikin wannan shiri a yau, wata kan Nafisa Umar. Malama Nafisa, muna miki barka da zuwa Kaftan TV.
Na gode sosai.
To, masha Allah, kamar yadda kika ji na sanar ma da masu kallon mu akan cewa yau maudu'in namu zai kalli abubuwa daban-daban. Na farko za mu kalli kamar yadda kuke ƙoƙari, kamar yadda zan ce gidauniya. Kina ɗaya daga cikin waɗanda suka shiga gidauniya, wata kamar aiki ne na sa kai.
Haka ne.
E ma kyauta don lafiyar al'umma, kamar yadda ita wannan cuta na kansa ta zama bala'i a cikin al'umma. To kina ɗaya daga cikin waɗanda suke cikin wannan ƙungiya, ko kuma in ce gidauniya, na dai ku ga cewa dai kansa ya tsaya. Haka ne?
Haka ne.
Masha Allah. To, Malama Nafisa, yanzu ina son ki mana ɗan takaitaccen bayani dangane da shi wannan ɓangaren. Me gidauniyar taku take a kai, kuma menene ta yi shi da sauransu da sauransu. Kafin nan amma ina son ma ki fara gaya mana shi kansa da meye shi.
To, assalamu alaikum. Like, sunana Nafisa Bala Umar, kuma ni student volunteer ce, that is ɗaliba sa kai for Stop Cancer Foundation. So abubuwan da muke tattauna, like basically muna cewa the Stop Cancer Foundation, idan ka yi translating din shine a tsayar da cancer. To, Daga yaɗuwa.
Daga yaɗuwa.
Ya za a tsayar da cancer? It is basically kawai muna cewa a daina like rashin sanin me cancer din. Kawai idan mutane sometimes idan sun ji ah, tana da cancer, shikenan, mutuwa kowa. But mu foundation ɗinmu muna so mu sanar da mutane, eh, idan an ce akwai cancer, to not necessary, ba wai dole ba ne Mutuwa.
Mutuwa ne saki da kina da kansa.
Yes, it's not a death sentence. It's not necessarily a death sentence. So mu kuma muna so mu yaɗa, like muna so mu sanar da mutane, al'umma, that cancer is treatable, kuma za a iya treating cancer. Kuma muna so mu sanar da mutane yadda za a yi a daina like stigma ɗin da yake surrounding cancer. Mutane idan ka ji mutum na da cancer, sai a kuka je gidansu, ah, wannan tana da cancer, Allah sarki, shikenan. So we are trying to mu sanar dai da mutane like akan cutan cancer, daga yanda yake yaɗuwa, da yanda mutum zai samu, da yanda mutum zai kare kanshi. Kuma muna da helplines da mutanen da za su iya taimakon ka, counseling, ka kira number ka ce, "To, an faɗa min ina da cancer, ya zan yi?" That's a mental health council. Muna da duka a foundation ɗinmu.
To, muna godiya a Malama Nafisa, ma kin mana ojoro. Abin da nake da nufi da ojoro shine, tun fari na jefa miki wata tambaya baki ba mu ansa ba, inda na ce miki menene kansa.
Shi cancer.
Amma bari taimaka miki, na fahimta ki faɗi mini tun fari Hausa ce.
Hausa.
Sai a hankali, amma ni alkawari cewa ina nan zan tsaya miki akan Hausa, duk da dai ba wai ni ma ƙwari wannan ba a ciki. Zamani ya zo ya zame mana wani abu daban inda muke juya baya ma yarenmu yauwa.
Gaskiya. Yare.
To, abin da ake nufi da kansa dai, ita cutar sunanta da Hausa sankara.
Haka ne.
Sankara shine cutar kansa.
Cancer.
So in zaki faɗi da Hausa shine zaki ce cutar sankara. Kin gane? To, sunan cutar ɗin kenan. To, abin da nake tambaya a nan shine, ita sankarar mecece ita, wace irin ciwo ce ita?
To, sankara ciwo ne da take taɓa cells ɗin mutane, jinin mutum. That is, kin san cell, okay, jini yanzu me a cikin jininmu, what makes up our blood, like menene jikin jininmu, menene a cikin jininmu, like what makes it up? Akwai cells, akwai platelets, akwai waye waye.
Jini.
So shi sankaran cells yake targeting. So shine yanda cells ɗinki zai fara rabuwa. A cell ɗaya ya zama biyu, ya zama huɗu, ya zama shida, ya ta ci gaba da dividing ba tsayawa. So technique shine yanzu idan akwai a sa mana abu yanzu a tsakiyar nan, a ce ya zama biyu, ya zama huɗu, yanzu zai zo ya cika table ɗin, ba za mu iya amfani da table ɗin ba. So basically cancer idan ya fara cells ɗin su suka fara dividing, zai iya destroying, that means zai iya rage aikin tissues ɗin da suke cikin jikinmu. Kuma me tissues? Abubuwan da suke organs ɗinmu. Organs kuma shine hanta, zuciya, waye da kidney da sauransu. So cancer ɗin daga farkon farkon like jikin mutum yake farawa, daga first base ɗin. So idan ya fara, dole babu yanda za a tsayar da shi. Zai ci gaba da multiplying, ya ci gaba da dividing, ya ci gaba da ƙaruwa a jikin mutum har ya kawo da rashin lafiya sosai. So shine cancer, kawai cells that divide. That means cells ɗin da suke ta dividing continuously, ci gaba ba tsayawa. Shine ake ta treatments kamar su chemotherapy. Chemotherapy shine radiation ɗin da zai kashe waɗannan cells ɗin da suke producing abnormally, that means wanda ba mu buƙace shi a jikinmu ba amma suna nan. So idan aka kawo abin da ba ma so, abin da ba ma so muka kawo shi cikin nan wurin, ba zai yi amfani ba, amma zai iya jawo mana illa a jikinmu. To shine cancer.
To, masha Allah. Yanzu in zan kara jefa miki wata tambaya, Malama Nafisa, ko za ki iya gaya mana idan ire-ire-ire-iren kansoshin da muke da shi? Kamar jiya, ko in ce shekaran jiya, mun tattauna da wata likita inda muka yi magana da ita akan cervical cancer, wato kansar bakin mahaifa.
Cancer. Haka ne.
So akwai kuma kansoshin da yawa da yawa da yawa dai da sauransu. Ko za mu iya jin waɗansu kansoshin daga wurinki?
Akwai ciwon sankara zai iya samun ko'ina. Akwai ciwon sankaran harce, baki, ido, kai, zuciya, jini. Na faɗa miki like cells ɗin suna cikin jininmu. So duk abin da Wannan organs ɗinmu zai iya taɓa ko ina. There are different types, akwai cancer da yawa. Duk yadda kike ganin jikinki, ba inda cancer ba zai iya taɓa shi ba. So anywhere da zaki iya taɓawa ki ce a wannan akwai jini a ciki, akwai wannan a ciki, to possibly cancer zai iya ya zo ya taɓa shi.
ya zo ya taɓa shi. Haka. To Malama Nafisa, kina ganin daga wani mataki ne ko kuma wani menene kike ganin a shawarce ya kamata mutane su dinga yi na ganin cewa sun guje ma faɗa ma hatsarin haɗuwa da wannan mummunar cuta?
Wai shi cancer, to shi cancer dai ba wai akwai takamaiman abin da za mu ce a ok, ga wannan abin da yake kawo cancer Babu.
Shi ke kawo shi ba.
Ba kamar yanzu idan ciwon koda ne a ce, sorry, ciwon liver, hanta kenan, a ce shan giya yana kawo matsala. To shi kansa bai da wannan. Kana zaman zaman kama ba abin da kake yi, baka taba wannan ba, baka taba wannan ba, kansa zai iya zuwa ya same ka. So abin da za mu ce kawai early prevention, ya za mu iya gane kansa daga farko farkon stage din shi kafin ya kai har ya zo ya ta multiplying, ba za ka san yadda za ka yi da shi ba.
Na fahimta.
Exactly.
A shi ciwon kansa, kamar yadda sauran ciwuwuka suke da rigakafi wanda kake tsallakewa, to shi ciwon kansa, kamar misali, kinga akwai rigakafi da ya fito yanzu, yadda masana kimiyya da fasaha suka fito su aka kan bincike bincike, ana ta research, an samo shi rigakafi na kansa din, wanda kansar ita bakin mahaifa.
Eh, na Na cervical cancer.
Kafin Na cervical cancer kenan. Kafin ya kama ka, akwai wata allura da aka ce ake yi, wanda in kin yi aure, a inda muka ji inda a tattaunawar namu da likitan da muka tattauna, ta gaya mana akan cewa mafi yawancin waɗanda suke cikin hatsarin kamuwa da ita wannan cutan ya fi adadin waɗanda suke cikin hatsarin su kamu da ita yana don kin ga ai mata ne suke fama da cervical cancer, wato kansan bakin sankara na bakin mahaifa.
Mahaifa.
To take mana magana akan cewa ya fi yawa ga macen da tana mu'amala da namiji, wanda har ta ba mu wa'insu misalai na symptoms kuke cewa, wato kam alamomi na abubuwan da zaka gani wanda zaka tunanin cewa eh, tabbas kan fa bari in je ga likita domin hakan. A misalolin da ta ba mu, ta gaya mana akan cewa wani lokaci mace za ta kai menopausal stage inta, wato Eh, mato matsayin da za ta kai ga ta riga da ta gama haihuwa kuma al'adanta ya tsaya kenan.
Shine da tsayuwan al'ada.
To bayan haka kin ga kenan aka jera daga cewa daga shekara 50 ne hakan yake faruwa, kin gane? Eh, wa'in 50, 51 dai zuwa dai sama. To bayan wannan irin lokaci, kawai kina zaman zaman ki sai ki tsinci kanki kawai shekaran ki 50 da kaza, kin gama jini na al'ada shekara 5 da suka wuce, 6 dai da sauransu haka, ko kuma ma kila ɗanki na ƙarshe na haihuwa shekara ma 20 ko wani abu dai da sauransu, sai ki fara fuskantar kuma jini a cikin watanni hakan na, sai ya rinka zuwa maki kawai yanda ya ga dama. Bayan kin gama, kila alal akalla bari mu iya mu ce ko shi za ki iya yin shekara kila kin ga 8, 10 da daina al'ada. Duk inda kika kai shekara 8, 10 da daina al'ada, ba ta yanda za a yi ki tsammace shi, in dai lafiya kalau ne, ba yanda za a yi ki tsammace shi.
Kalau.
Amma menene, kin san shi kan shi tsayuwar al'ada idan ya tashi, in mace za ta al'adanta zai tsaya daga zuwa, za ki ga yana farawa ne daga sai ya ɗauki miki wata 2, 3, 4 bai zo ba, sai ya zo yi abin da ya ga dama.
Al'ada. Eh, shi ma akwai misalai.
In ya gama zai zama bai da control, bayi da irin Eh, bayi da control, kawai abin da ya ga dama yake yi.
Irregular, ba pattern, babu yanda yake.
Sai kiga idan dama can in zaki jinin al'ada kina yin kwana 5 ne hakan nan ko 10 da sauransu, inda dai an ce dai a ƙarshe dai 15 ne, kar ya wuce haka, su ne kwanakin da kike yi. To sai ki kawai al'ada kin yi wata 7 baki ba, kawai rana ɗaya sai ya ke ce Ki kwana 20 kina al'ada. Kin gane? Shi ma an ce wa'insu alamomi ne na menopausal stage ɗin.
Na gane.
To amma menene idan har ya kai ga cewa karkata kaf ba kya ganin wannan jinin al'adar sam, babu, kin shekara 7, 6, 7, 8 zuwa 10 babu, that means ya tafi kenan har abada, ba zai dawo ba, kin gama. Kin fahimce ni ba?
Eh, ke ma kin san Eh, na
Eh, kin gama. To a wannan gaban kawai sai ki fara ganin jini ba tare da to jini na me?
Daga ina?
Ke kanki kin ga ai zaki tsorata na to lafiya lau, saboda babu yanda za a yi ba al'ada ke yi ba ki ga jini. To a nan ya ta ba mu shawara akan cewa idan mace ta fuskanci haka, shi ma ta gaggawa zuwa asibiti domin a san menene yake faruwa.
Asibiti. Haka ne.
Sannan ta ba mu misali na biyu, wanda wannan a cire a masu menopausal stage, wannan a kawo shi a irin mata masu tasowa, wanda kina tasowa kina al'ada ba baki al'ada ba, sai a ce maybe kila zaki al'ada so huɗu a wata ɗaya. A likitance na ji, mun ji da kuma likitoci da muke tattaunawa da su suke ce mana akan cewa al'ada idan dai har kika yi kwana 14, sati 2 kenan, sannan sai al'ada ya dawo miki, ba wai wani ciwo ba ne. Amma menene, duk inda aka kai daga sati 2 ɗin nan aka kai kuma kwana 20, kwana 20 da har 30, ta ce mini kamar da biyar, haka ne?
Haka ne.
Lafiyan ki kalau, amma menene, ba zai yiwu a ce al'ada ya zo miki so uku a cikin wata ba, ya saba ma ka'idan yadda ya kamata ya zo.
Haka ne.
Uku ko huɗu, to shi ma yana ɗaya daga cikin alamomi na sankaran bakin mahaifa. Sannan ta ce mana kuma akwai shi ma kuma wani dalili na idan kina mu'amala da namiji, sexual intercourse kenan ko, shine saduwa tsakanin mace da namiji, za ki rinka kallon jini yana fita a gabanki. Jini zai riƙa fita a gabanki, amma kuma jinin nan fa ba wai ciwo kika ji ba, ba kuma wai a'a sabon faruwa ne ba ko wani abu, a'a, in dai har wani alaka ya shiga tsakaninki da shi ainihin namiji, za ki tsinci kanki da jini zai dinga fita ta gabanki. Shi ma wannan alama ne ta ce na cervical cancer, wato sankara na bakin mahaifa. Sannan kuma yana kaiwa shi ma wani kuma matakin da mace za ta rinka fuskantar discharge kamar farin ruwan da ya saba dama yana fita, wanda ba wai wani abun damuwa ba ne ga kowace ya mace, haka Allah ya halicce shi a shi ainihin wurin. Amma sai kiga ya canza kala, sannan yana fita fiye da misali, kuma yana da tsananin wari.
Haka ne.
Warin shi ya sha bambam da na warin infection, wata kan sanyin gaba kenan. Nashi warin ya fita daban ma da wancan. Nashi warin yana da tsanani kuma da canza kala.
Eh, akwai can.
Eh, to kin ga wannan ta bamu wa'innan alamomi ne na sankaran bakin mahaifa. So akwai wa'insu sankaran da zaki ba mu alamomin su ko wani abu kafin mu ci gaba da tafiya?
Eh, to akwai breast cancer, shine sankaran nono da yake ba wai shi ma ba wai yana da age limits da, I mean, ba wai na mace, sorry, mata ne kawai yake samu, amma ba wai a ce na mace daga shekara 20 zuwa 40 ɗin, duka zai iya samun mata at any age. Shine to akwai alamomin da zaka gani. Sankarar nono shi is very apparent yanda zaka gan shi. Akwai lumps, irin gudaje-gudaje zaka gani a cikin nononka da zaka ji shi kai ma da kanka, da zaka ji, a'a, to me wannan?
Amma za su miki kullutai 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 a cikin nono.
Eh, amma ba wai fashi bane, because normally mata ma akwai masu samun lumps da a benign, that means ba cancer bane kawai.
Wani lokaci lokacin al'adu.
Haka wa'yansu haka yake musu, ba necessary bane cancer, amma kullum dai muna cewa a duba, a duba, a duba, a san me. To shi a one of the misalai shine zaka ga wa'annan gudajen a cikin nononka, amma ba wai A cikin nononki, sorry.
A cikin nononki.
Ba wai zaki fara Ji kaman to kansa ba ne, a'a. Shi ciwon kansa ma idan a hagu ne kike jin gudajen, za ki ga hannunki shi ma yana ciwo. Like hannun za ki ji yana ciwo.
Okay, eh.
Za ki ma gani kan nonon ya fara kaman bayan lemu, za ki ga yadda yake yi. That's peau de orange. Za ki gan shi kaman ya zama kaman dai bayan lemu, wannan ramukan zai fara a wurin. Za ki ga shi ma yana discharge da kanshi, shi nonon da kanshi yana fito da Farin ruwa, eh.
ruwa.
To duka waɗannan misalai ne da zai ce ma na mace, "Oya, bari in je in duba meye wannan." Shine muke ta purpose ɗin, that's ma'anar Yes, shine abin da muke so mu sanar da mata.
Shi gidauniyar da kuka kafa kenan na dai Ilmantar da mutane akan cewa saboda su kare kansu daga samun ita wannan cuta.
Mutane duka. Dole.
Kamar yadda ake cewa al'amuran cutan ɗin yana da Yana da yawa, kuma gaskiya abu ne wanda in ya kama ka, to a dai halin da ake ciki ba a san da wanda za a ji ba, da abinci ne ko da magani, domin gaskiya wannan cutar ba ƙaramin babbar illa ba ce.
yawa.
Don yanzu ina ganin kamar a da babban ciwon da aka fi damuwa da shi shine ciwon kanjamau. Ciwon kanjamau. To amma yanzu sai ki ga mutum da an same shi da ciwon kansa, wasu za ki ji an ce musu akan cewa suna da history, kamar suna da tarihi Na cewa akwai wannan kansa, su zo asibiti a duba su saboda su zamana cewa ko da a ce din akwai abin da za a musu kamar na rigakafin da za a dakushe shi, a kashe mishi duk wani gaukan da zai ba shi daman da zai
Eh, family ɗinsu. An sani. Shine. Zai girma.
Zai girma. Sai mutane su dinga ce ba za su je ba.
Matsalar da muke samu kenan da mutane.
To ya kuke yi ta idan ta wannan fannin ta ya abubuwan ki?
Haka muke yi. Haka muke, muna zuwa like radio shows, TV channels, muna fita ma mu je ƙauyuka.
Outreach.
Outreach, mu je ƙauyuka, mu je ko ba ƙauye ba, mu je events, mu sanar da mutane to haka ne fa, ba haka ba ne, dole ne fa, ba dole ba ne. Muna dai son mu like muna so mutane su san da cewa gaskiya wannan cutan yana da babban illa, ba abun wasa ba ne. Ba kawai a ce a'a, ki ce a'a, antina ne ta yi, ni ba zai same ni ba. Ya kika sani? Kin duba? Idan kin duba and you are sure, madalla, sai ki wuce daga wurin. Amma mutane yanzu sai ki ce a'a, ni ba zai da insha Allah ba zai same ni ba, ai na san ba zai same ni ba. That is ignorance, shine rashin sani. Kuma ka san baka sani ba, ka zauna akan baka sanin ba, ka ce eh shine daidai, to ba kyau. Shine muke so mu dakatar da irin wannan tunanin a cikin jini, a cikin kwakwalwar mutane dukkansu, mata, maza, kowa. Mu daina tunanin ko ni ba zai same ni ba, a'a, ba a kusa da ni yake ba, a'a. Kawai it's your health, rayuwanka ne, lafiyanka ne.
Da Lafiyanka ne.
Dole ka je ka duba.
To Malama Nafisa, a daidai wannan gaba kina da daman da zaki yi wani kira kike ganin zaki ma masu kallon mu da sauraron mu akan shi wannan cancer awareness din, illolin shi da kuma abubuwan da kuke gujewa da dalilin da yasa har kuka hango cewa bari ku yi hidima na sa kai, wato voluntary, ku yi volunteer, voluntarily, sa kai.
Aiki.
Da Hausa nufi na voluntarily ko volunteer dai yana nufin aiki na sa kai saboda ku tsiratar da rayukan mutane daga shiga haɗari. So in kina da wani jan hankali da zaki ma al'umma, kina da daman da zaki yi shi yanzu.
To, shine al'umma, idan muka samu kanmu a cikin wani yanayi da muke ganin ban da lafiya, ina jin wani iri, amma zan bar shi zai warke da kanshi, to mu daina wannan tunanin. That's first. Mu daina cewa a'a, zan warke gobe, idan na ba zan yi bacci in tashi zai warke. Abin da ba ma so kenan. Idan ka ji wani iri, ka ji kaman kai wannan ciwon, ka je asibiti. Shi yasa aka yi asibitoci da yawa. Ka je ka duba lafiyanka, ka san cewa ok, haka nake. That's one. Kuma muna so mu ce ma mutane, like idan akwai family member, that means Mutum a cikin family ɗinka, danginka da yake da wannan ciwon sankaran. To, muna so mu ce ma mutumin, muna so mu ce muku, to idan ka samu cewa akwai mutum a cikin danginka da yake like wannan, da yake da wannan irin damuwan, ba wai dole sai sankara ba. Muna so mu ja da hankalin mutane, like mu zauna tare, mu ba ma juna support. Dan sankara ba ƙaramin ciwo ba ne. Idan har a ce mutum na da sankara, ka ce ka bar shi shi kaɗai ya je yanda zai yi, to ba zai san yanda zai yi ba, because akwai ayyuka da dama da za a ma mutumin nan kafin a ce ya warke ko ya samu yanda yake da. Tunda dai gaskiya babu cure, that means babu maganin da za a ba mutum a ce ya sha zai yi curing cancer. To shine muke jawo al'umma hankalinsu mu dawo cikin, like, mu san yadda za mu yi ma junanmu, mu zo mu zauna tare, mu caring for juna. Mu san cewa eh, wannan ɗan uwana ne kuma ina so in taimake shi, yana da wannan rashin lafiyan. To tare idan kuka tsaya tare, kuka taking care of each other, mutumin kowannen ciwon da yake da shi ma ba zai ci shi sosai ba, ba zai mishi zafi sosai ba yanda zai, ah, ni kaɗai ne nake damuwa da rayuwana. Muna so mu ce mutane don Allah mu zauna tare da danginmu. Idan mutum ba lafiya, tare tare za mu, idan mutum na da kuɗi mu je tare, idan mutum na da wannan duka tare. Shine muke so mu faɗa wa mutane. Kuma akwai maganan self medication. Shine yanda na ce ɗin nan, akwai irin ta abubuwa da za su fito a cikin nonon ya mace, sai ta gani ta ce, "Wannan ba komai ba ne, wannan ba komai ba ne, zan iya yi ni kaɗai."
To, Malama Nafisa, oh, Malama Nafisa, ban tare numfashin ki ba. Bari mu ɗan sha ruwa. Jama'a masu kallon mu, bari mu je hutu na ɗan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo daga hutun, shirin namu zai dora. Za mu ci gaba daga cin baki Malama Nafisa. Bari mu je hutu na takaitaccen lokaci, ku dakace mu, muna dawowa. To haka yake jama'a masu kallon mu, kun ji yadda tattaunawar namu take kasancewa tare da Malama Nafisa Umar, wacce ɗaliba ce na sa kai ga gidauniyar tsaida cutar kansa wanda suke yin shi fi sabilillahi da kuma sauran abubuwa. Sannan kuma ƙwararriya ce wanda take da sani ta fannoni da dama da dama na abin da ya shafi lafiya. Da kuɗi da muka tattauna tare da ita a cikin batutuwa da suka shafi kansa. Kamar yadda ne muku alkawari, ba za mu tattauna a kan magana ɗaya ba. Daga yanzu bari mu yi tsalle mu koma abin da ake ce ma self medication da Turanci, amma da Hausa yana nufin majinyaci ya yanke ma kanshi shawarar maganin da zai sha ma kanshi don ciwon da yake yi da kanshi, shi zai ba ma kanshi magani da kanshi. Shine abin da a Turanci ake kira self medication. To, mun dawo gare ki a Malama Nafisa, za mu shiga kuma wannan zagaye na abin da ake kira da self medication. Farin farko, Malama Nafisa, za ki iya gaya mana menene shi wannan self medication din?
To, shi self medication shine ka ji baka da lafiya and instead of ka je asibiti a gaya maka me ya faru, menene me yake damunka, ka zauna ka ce ciwon kai ne, a wannan malaria ne, a wannan typhoid, bari in je in siya magani, na san me.
ke damunka,
To shine self medication, irin ka siyo ma kanka magani ka ce zaka warkar da kanka ba tare da sanar da asibiti ba ko likitoci.
Ta wani hanya ne kike ganin cewa, ko kuma ta yaya ne mutane za su fahimci cewa illar wannan ka magance damuwar da take damunka ta shafi likita da kanka, wani hatsari ke haɗe da wani yake tattare da wannan aikin da mutane suke?
To, Da farko dai za ka iya cewa eh, malaria ne nake da shi, bari in je in siyo wannan maganin. Na ga ya ma maman wane, ni ma zai mun. To mu mutane muna nan daban-daban. Maganin da zai ma maman wannan ba shi zai miki ba, ba ko ba shi zai maka ba. Possibly ma ka zo ka samu wani reaction to the magani da baka sani ba ma, tunda baka tattauna da likita ba. That's one. Kuma akwai yanda akwai malaria ne a jikinka, amma maganin da ka siya instead of ya rage shi zai iya ƙara shi. Zai iya sa shi ya zama wani abu da ma ba mutane ba su san akwai malaria da yake taɓa ƙwaƙwalwa, shine cerebral malaria. Idan malaria ya ci ya ci ya ci ya kai, zai iya taɓa maka ƙwaƙwalwa. To mutane ba su sani ba. Baka san ko wannan zazzaɓin da kake ji ba typhoid ne, eh mun sani, amma ka san ko level ɗin shi ko ƙarami ne ko babba. Akwai typhoid ɗin da dole sai an yi surgery kafin a warkar da shi.
Yeah, ƙwarai da gaske.
To baka sani ba, ka zo ka siya wani antibiotic ka ce zai maka aiki, bai yi ba.
Eh.
Ko maybe ya rage maka zafin sati ɗaya, sati biyu ya ƙara dawowa.
Shi kuma ciwon yana cikin jikinka, yana can yana illata ka.
Yana nan baka sani ba.
Har sai ya kai wani matakin da babu abin da za a yi ko kuma kafin a yi kai kanka ka ji jiki.
Da ba abin da za a iya yi. Sosai ma, ba kaɗan ba. Shi yasa muke cewa duk abin da yake damun ka, idan dai ka san eh wannan ciwo ne, ko ka ce a na san me zan yi, na taɓa yi da, bari in yanzu shi zai yi, ba zai yi ba. Shi yasa a asibiti akwai wurin test, kuma akwai wurin da za a ce maka ga maganin da za ka siya. Wurare daban-daban ne ake aiki a wurin.
A Malama Nafisa, kamar wa'insu irin magunguna ne kike ganin cewa suke da alaƙa da wa'inda mutane suka san shi da suke zuwa su wannan self medication ma kansu? Likita dai da muka fira da ita wancan ranar ta ce, Malama Khadija, musamman tun da yanzu nan mutane suka san wani magani wai Cipro.
Ka Cipro akwai shi nan. Shi dole ma idan ma kana da typhoid, Cipro ko ma me, Cipro, Cipro, Cipro.
So wa'insu magunguna ne kike ganin mutane suke alakanta shi da cewa a cikin dai magunguna, wasu magunguna ne kike ganin cewa su ne magungunan da mutane suka fi runguman su, suke da koyaushe suka neme su akan cewa su ne mafitan ciwon da suke fama da
Shine akwai, to kowa ya san paracetamol. Muna kallon shi kamar ƙaramin magani da ba abin da zai iya mana, amma akwai illa idan muka sha shi da yawa ko a ƙarƙancin shi. Yanzu a ce ina da malaria, aka bani paracetamol, aka bani anti-malaria, duka na haɗa shi. To malaria ɗin nan gaskiya eh zai ragu, amma Panadol ɗin nan ko paracetamol ɗin nan da zaka sha, baka san yawan shi ba yanda zaka sha. Idan ka sha paracetamol guda 8 a rana, ka yi overdose kenan. Amma mutane ba za su sani ba. Idan ina da ciwon kai in sha Panadol guda biyu bai yi ba. An jima a cikin 4 hours, awa 4 kenan, in ƙara shan guda biyu, guda huɗu kenan, in ƙara shan guda biyu an jima ai zai yi aiki. Duka it's very very wrong. Kan yanzu idan an jima ko gobe ka ƙara samun wani ciwo da ya buƙaci ka sa paracetamol, za ka zo wannan paracetamol ɗin da ka sha ba zai maka aiki ba.
Saboda jikinka yi tolerating nashi, tolerant.
Ya riga ya zama jini, like ya zauna a jikinka, ya san okay to tunda ina sha ina sha ya yawa ya samu wurin da zai zauna, ba zai yi aiki ba.
Ya zauna ya samu mazauni, ya bi jikinka kuma ba zai ma amfani ba. Wanda a turanci ake nufi da tolerance.
Tolerance kenan.
Eh.
To shine muke paracetamol is one of the drugs da za a iya sha irin ya zama shi ma an yi self medication da shi. Kuma akwai Cipro yanda aka faɗa, shi antibiotic ne. Mostly ana prescribing ɗin shi for typhoid da duka any bacteria, that means ƙwayoyin da suke kawo cuta a cikin jiki da muke samun shi daga waje. That is bacteria. To akwai Cipro da paracetamol. Kuma akwai wani magani da nake like na san mutane suna abusing ɗin shi, that means suna shan shi ba da control ba.
Tare da ƙa'ida ba.
Shi akwai, kin san codeine ana ba ma mutane marasa lafiya su sha.
Na ko Codeine, okay, eh.
Codeine. To akwai yanda ake a asibiti ana controlling ɗin shi, a baka codeine, a baka paracetamol, a haɗa su yanda zaka samu ka yi bacci ka ɗan warke. To amma idan muka faɗa wa mutane eh baka da lafiya, eh je ka sha codeine da paracetamol ɗin nan, an haɗa shi kawai ka sha. Za ka sha ya maka aiki, gobe ka ce kai wannan abin yayi daɗi, bari in ƙara sha.
Shikenan, kafin a sani ka zama Eh.
Ka zama addicted.
Ba za ka iya bacci ba, so dole sai da codeine ɗin nan. Kuma don ka sa ma kanka ne fa, ba wai dole jikinka ba ne kawai kai kake tunanin dole sai na sha wannan kafin in iya bacci.
Kwakwalwanka ne.
To shi is also one of the consequence of self-medication.
Na gane. To yanzu akwai wani misali ɗaya da zaki iya ba mu akan akwai wani misali ɗaya da zaki ba mu, ko kuma in ce wani sanar da mu ko kuma ilmantar da mu da zaki yi na hanyar da za mu kiyaye ma wannan shi self medication ɗin.
To.
Wani hanya ne za a bi don ganin an magance wannan matsala na self medication, wato ka ba ma kanka magani da kanka?
Self-medication. To, daga farko dai ina tunanin kamar mu daina raina aikin likita because ba ƙaramin aiki ba ne. Sun je makaranta, sun san abin da za su yi kuma yanda za su yi abin. Don ina tunanin to ban da ciwon kai zan iya shan Panadol. Gobe ma ciwon kai ya ci gaba ya ci gaba, zan ta shan Panadol. To that means na raina aikin makarantar da likitan nan yake zuwa. To a banza kenan.
Je shekara 10 banza.
Yana fin ma shekara 10 har 12 ma kafin ma ka je residency kenan. So mu daina raina aikin likita because ba ƙaramin aiki ba ne kuma sun san abin da suke yi. Idan kana jin kanka da wani irin ciwo da ba ko ciwon da ma ka gane kawai kana son ka san shi ne, ka je asibiti ko ka je pharmacy ka je bari in je in siya anti-malaria, bari in je in siyo Cipro. Ba haka ba ne. Ka je ka yi test a duba a san me kuma a san level ɗin da ciwon yake a cikin jikinka. Ko idan is very small, kaɗan ne a jikinka, za a san yadda za a baka maganin da za ka sha. Idan yana nan da yawa a jikinka, za a san irin maganin da za a baka ka sha tunda kai baka sani ba.
Wanda ya dace.
Shi yasa muke buƙatar mutane su je su yi test, su je asibiti a gaya musu yanayin ciwon da yake a jikinsu. Because akwai malaria da ba magani ɗaya za ka sha ba, guda biyu ne daban-daban da za ka sha ka warkar da kanka. To amma ya za ka sani? Kai za ka je to a ban anti-malaria wanda bai da tsadan fa nake so, shi wanda mutane suke son ji kenan. To wallahi duka they are all part of self-medication. Za ka ma iya yin self-medication ɗin ina zawo, ina wannan zawo da amai, barin sha ORS, shi kenan. Ka sha kwana ɗaya, kwana biyu, sati ɗaya, ciwon ya ƙara dawowa. To me kai kenan? Baka je asibiti ka duba ba, baka san me yake damun ka ba, kawai ka fara shan ORS. Baka san ko bacteria ba ne, baka san ko wani abu ba ne ma da zai iya kawo wani cuta babba a jikinka, baka je ka duba ba. Duka illan self medication ne. Kuma muna so muna duba ga al'umma, don Allah mu daina self medication. Abubuwan nan da nake faɗa ba wai dole su ba ne, maybe ma ka gan shi kamar ƙaramin abu. Amma idan ka gan shi, like idan ka sa kanka a wannan situation ɗin, ka ce ni ne wannan abun da ni yake faruwa, sai kuma ka ga to ya zan yi, ka je asibiti. Shi yasa muke buƙatar mu je asibiti mu gaya ma likita wannan ne abin da yake damuna, a'a ba wannan ba ne. Shi ne zai iya gaya maka to je ki sha wannan, to ga wannan, to ki bar cin wannan fa, ki ɗauki wannan. Akwai advantage ɗin zuwa asibiti da yawa, ba sun ma fi disadvantages ɗin self medication ɗin.
Ta, masha Allah. Kamar yadda muka yi na yi bayani a farko akan cewa yau maudu'in namu za mu taɓa abubuwa ƙwara uku ne. Idan muka koma baya za mu yi magana akan inda aka yi maganar malaria ma fa tana taɓa ƙwaƙwalwa. Yawwa. To yanzu masu kallon mu, mun gama mun yi magana akan cancer awareness, sannan kuma mun zo mun yi magana akan su wa'innan su malaria da typhoid da kuma ba ma kai magani. Malaria da typhoid ɗin da ake kallon su kamar wasu abu ne ba wani abu ba, ba ƙaramin cuta ba ne wanda easily typhoid da malaria, well, idan kika fita ƙasashen waje, idan kika fita ƙasashen waje, lokacin za ka raina kanka akan ciwon malaria.
Zai iya kwantar da mutum. Ba za ka samu wannan ba.
Kin san Allah mai HIV zai tafi ya wuce, amma ke ba za ki shiga masu ƙasa ba sai an gama maki bincike.
Gaskiya.
So akwai wannan. Saboda ƙarancin lokaci kar mu cinye lokacinmu a ba tare da an amfana da ainihin shi Wannan maudu'i namu ba, bari mu fada cikin magana da shi awareness na ƙwaƙwalwa, lafiyar ƙwaƙwalwa.
Ƙwaƙwalwa.
Malama Nafisa, ta ina kike kallon cewa wa'innan maudu'an namu sun jingina da abin da ya shafi ƙwaƙwalwa? Sannan ita kanta kwakwalwan ɗin, ya ake misalta ta? Miye ita, miye take da buƙata, kuma a yaushe ne take aiki, da kuma meye da meye ke taɓa ta?
Haka ne. To, daga farko dai akwai, yanzu idan mun fara maganar ciwon ƙwaƙwalwa, kowa zai fara, "Ni ba mahaukaciya ba ce, ni na san me nake ni." Idan muna maganar ciwon ƙwaƙwalwa, mental illness, ba dole ba ne an ce kai you are psychotic ba, because akwai shi ma akwai levels ɗin shi. Akwai wanda ake kiran shi anxiety. Shine Eh, ko depression, shine like ka zauna damuwa ya dame ka, ya dame ka sosai, ka zauna a wani yanayi da kake ganin rayuwa kamar ma bai da amfani.
Anxiety, tsoro. Damuwa.
That is depression. To, akwai levels a cikin mental illness ɗin da muke faɗa, shine ciwon ƙwaƙwalwa, da akwai ƙarami, akwai babba. Shine sai kayi kayi kayi, shine za ka kai ka psychotic breakdown ɗin. Yanzu akwai idan mutum bai da lafiya, yanzu ma a arewacin mu yanzu, idan mutum ya fara exhibiting some characters, like yana zafi-zafi, ko akwai wani abin da zai taɓa mutum, ko barin ba da misali ga rasuwa. Idan wani mutum akwai iyalin shi da ta rasu, sai ku ga mutumin ya fara, yanda yake ba haka yake ba, sai ku ga yana ihu, yana Ya canza, yana ihu, Ya taɓa mishi ƙwaƙwalwa kenan.
Ya canza. Ya taɓa mishi ƙwaƙwalwa.
Amma mu sai a je a sa mutum hayaƙi, a ce a aljanu ne wannan ne. Ba mu yarda da cewa eh, akwai mental illness din ba. Mun fi so mu yi amfani da maganin gargajiyar mu, mu banka ma mutum hayaƙi, mu ce eh, sai aljanin nan ya fita. Kuma shi mutumin ba wai wani aljani ba ne, yana grieving ne, yana jin rasuwan wannan iyalin nashi. Kuma dole idan ya taba mishi ƙwaƙwalwa, dole zaka ga yadda yake ba haka yake da ba. To, there are different misconceptions. That means akwai yanda mutane suke Rashin fahimtar mental illness din da yawa, da yawa.
Rashin fahimta.
Yanzu idan na ce ina da mental illness, "Ah, wannan tana da ciwon hauka," that is the first thing da mutum zai ce. Bai san ko ina jin tsoron fita ba ne, ina jin tsoron crowd, that's mutane da yawa a ɗaki. Akwai mutumin da idan ka ajiye shi a ɗaki, ka rufe ƙofa, ka rufe window, za ka zo ka same shi yana can a kwana yana kuka. That's claustrophobia, yana jin tsoron tight spaces, wurare da zai ji kamar an matse shi a wurin. To, duk waɗannan abubuwan ba dole ba ne mutane su sani, su san su da yawa. Ko a yara ma akwai ciwon da ake kiran shi ADHD. That means ciwon da mutum, ba ciwo ba ne, sorry, it's a mental display. That means zaka ga yaro yana nan, ya zai jumping daga nan, ya jumping daga can, sai kai ta tunani, "Ha'a, wannan yaron, me damuwanka? Me yasa kake haka?" To, shi ADHD din baya barin shi yayi focusing akan abu ɗaya. Sai ka sa musu abubuwa da yawa a gabansu, sai su san yadda za su yi. Akwai kuma dyslexia, shi ma mental illness ne. Za ka ga abu a gabanka fa, to karance shi ma zai maka wuya. Ka ga ABCD, ka ga an rubuta word WORD, ba za ka iya karanta shi ba. Kwakwalwanka bai developing yadda zai gane wannan letters ne aka sa a gabanka ba, kuma words ne a wurin, ba za ka iya karanta shi ba.
But amma kina ganin me ne yake kawo wannan dalilin? Saboda ko wanda bai da mental history, wanda bai da a Ta ba ma, eh, amma tarihin shi da kuma ma bai ma da shi din, ita kwakwalwar nan ba tana da bukatan hutu.
Illness. A family ɗin shi. Gaskiya.
Saboda akwai ranar zai, akwai lokacin da zai zama na jarabawa ne ma kake yi, za ki ga kina ta karatu, kina ta karatu, kina ta karatu, amma zai reaching, zai kai ga matakin da kina cikin karatun nan ba, ki haka, ki haka, ki ga an saka miki H N A F I S A, me kenan?
Nafisa ko sunanki ko?
Ba za ka gane ba.
To wallahi ba za su haɗu su faɗi ba.
Haka ne.
Duk yanda za ki yi, wallahi ke ko komawa kika yi H ko sai ki rasa sunanta.
Ya ake rubuta shi? Ha.
To idan na tsinci kaina a irin wannan, ni dai in na tsinci kaina a irin wannan yanayin, sai ya rufe littafin jin aje shi, sai in fita waje in je in ta hidima na.
Haka ne. Dole ne.
Kin gane?
Yes.
Sai in fita waje, sai in je in yi ta hidiman gabana. To in ina wannan hidiman gaban nawa, sai in banza da shi, in ƙyale shi. Idan kwakwalwanka ya sassauta, ya sassauta, ya ji yana da buƙatan ya ɗauka ɗin, sai ka ci gaba. Amma akwai a cikin wannan magana, abin da yasa na kawo wannan magana shine zaka ga akwai iyaye, akwai malamai, akwai kuma wurin ma aiki. Mutum wani rana, saboda shi wannan mental, yanda kika ce mental health, ba wai ana nufin in kana da ba wai ana nufin ciwon hauka kake ko wani abu ba. A'a, ita kwakwalwan nan tana da abubuwa da yawa, kuma in fact ita ce dan adam. Saboda yau ko me ke maka ciwo a jikinka, idan har kwakwalwarka ba ta da lafiya, ba za ka sani ba. Ban ma zai responding ba, bare ka sani. Sannan kuma ƙwaƙwalwa tana ɗaya daga cikin abin da idan ta samu rashin lafiya, to komai yana finta saurin magantuwa akan ƙwaƙwalwa, sai ta ɗau lokaci mai tsawo take samun waraka.
Warka.
Saboda akwai ciwon kwakwalwan da idan mutum yana yin shi, ko allura aka yi mishi, gashi kuna zaune yana jinki, amma bai san kin mashi ba, kuma kwakwalwan shi ne, kwakwalwan ba ta faɗa mashi cewa ana wasu sai kiga su zauna su yi ta kashi a jiki, su fitsari ta sauransu, su ba su sani ba.
Pain,
Kin gane? Da sauransu. To irin wannan wa'insu za ki ga matan yara suna ƙanana suna da wannan matsala, amma ba a tashi an fara nema musu mafitan abun ba. A'a, sai a ta kallon kamar iskanci ne ko wani abu da sauransu.
Sai ya girma. Yarinta.
Sannan a wuraren aiki za ki ga mutum ya ce akwai ranar da lokacin misali, bari ba da misali, amma masu kallon ba ina nufin haka ba ne, nukan tsawaita magana ko kuma in yawaita misalai ne ma duk bakon da muka kawo, saboda kasantuwar yanda yare na Hausa ya zama wani abu na daban. Idan kana magana da Hausa, wata kalman mutum bai ganewa, kamar yadda mu ma maka wa'insu sukan dinga fafutuka da kalmar ya za su yi su juya kalmar Turancin ta koma kalmar Hausa.
Zai faɗa.
To nikan dan faɗaɗa wani bayani ne idan su likitocin ko kuma jami'an lafiyan ne magana da su, abin da na fahimta, to nikan yi ƙarin bayani ne a kai, saboda buƙatar mu shine mu faɗakar, a ji, kuma a yi amfani da hakan, kuma buƙata ta biya. Shi ne dalili na da yakan sa nika ɗan faɗaɗa bayani akan tambaya idan na yi ma baƙin da muka zo da su, likitoci ne ko kuma jami'an lafiya da sauransu. Misali ne, ba ina faɗa ba ne. Malama Nafisa, a ce a nan kina aiki a wannan kamfani, sai ya zama na cewa lokaci kamar ni baƙuwarki ne, zan zo wurinki. Amma lokacin da na zo wurinki nan, sai kika tsinci kanki a halin da baki ɗaya ki baki ma san kowa ya zo inda kike.
Haka ne.
Kin gane? Kawai kaɗaita kike so ki ji, kuma babu abin da aka yi miki, ba ciwon hauka kike yi ba.
Ba ciwon.
Kawai kwakwalwankin din haka take so. So idan aka matsa miki, aka matsa miki, ana sa ma kwakwalwanki tension, damuwa, wanda duk yanda aka yi ba zan taɓa samun abin da nake so a wurinki ba. Waɗanda suka baki aikin su ma ba za su taɓa samun abin da suke so a wurin. Kin fahimci magana na?
Haka ne.
Saboda ko zuwa na yi na ce bari in zauna in ka kalli masu kallo, kai magana da sauransu, kwata-kwata kwakwalwanka ba zai responding ya baka komai ba.
Ba zai
Kin fahimta?
Because baka ma wurin.
Eh, kwata kwata tunanin ka bai wurin.
Tunaninka baya wurin.
Kuma duk yanda za a yi ba zai yi ba. To sai a irin wannan lokutan sai a ce iskanci ne, baka son ka yi, ko kuma ji da kai ne, ko kuma wani abu.
Ji da kai.
Malami Nafisa, kar a sha, ko kila ina yin haka ne. Ko kila ina yin haka ne, shi yasa nake ba da misali.
Shi yasa kike bada misali?
Ba haka ba ne, ina ɗan da ɗan masaniya ne kaɗan a cikin shi abubuwan da ya shafi shi wannan kula da lafiya. Shi yasa kukan ji na kan ɗan faɗaɗa bayani idan mun ɗan zo da likitoci. Ta Malama Nafisa, Na so a ciki ɗan ƙarin bayani akan wannan maganar da na faɗa. To amma lokaci ya harare mu, ya harare mu har ya kai ga ban yadda ba mu faɗa a ce wani abu akai, duk da dai haka ne na riga da dai na ɗan yi ma magana ɗin. To saboda haka duka duka anan muka kawo ƙarshen shi tattaunawar namu, amma muna fata za mu ƙara, in muka ƙara aika miki katin gayyata zaki.
Insha Allah.
To masha Allah. To jama'a masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin na kiwon lafiya, inda muka tattauna da Malama Nafisat Umar. A nan za mu naɗe tabarman shirin. A madadin ni Khadija Mahmud da na jagoranci shirin da ɗaukacin abokanan aiki na ga baki ɗayan mu, muna muku sallama irin na addinin Musulunci. Assalamu alaikum, ma'asalam. Ku tara da mu a wani shiri na gaba.